Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ga ni ɗauke da wani sirri na karɓan manya-manyan kuɗaɗe a hannun mutane da kuma samun kwarjini da samun manya-manyan jama'a, da kuma duk mutumin da ya zo gurinka zai zama da kana kwarjini, zai dinga ganin kamar wani zaki haka ke tafiya a cikin idonka. Ya zama ka ne mishi kwarjini, kuma duk abin da ka kallafa mishi na makaranta ya kasance baya shakkun ya baka wannan kuɗin. Sannan wannan sirri gaskiya yana jawo manya-manyan mutane kamar irin su gwamnoni da 'yan majalisu da sanatoci, kuma duk wanda zai zo insha Allah abin da duk aka yanke mishi na makaranta zai kasance zai samu, za su ba da, za a bashi wannan abin da duk ya yanke. Sannan yana kawo mata sosai sirrin, sai dai kuma a bi a hankali don ita mu'amala da mata akwai rauni a cikinta. To da farko idan mutum zai aiwatar da wannan sirri, kuma gaskiya wannan sirrin ko da baka samun manya-manyan kuɗaɗe kan, to insha Allah idan ka aiwatar da wannan sirri za a ga ana samun manya-manyan kuɗaɗe sosai. Eh, ana samun manya-manyan kuɗaɗe sosai da wannan sirrin da manya-manyan jama'a abokan mu'amala. Sannan ko da mutum ne ya kasance kuɗin shi ya maƙale a gurin wani mutum musulmi ko kafiri wanda an yi an yi ya ba da wannan kuɗin ya ƙi bayarwa, to da Allah ka ɗan ebi wannan garin na sirrin ka bashi ya ɗan lasa ya tafi ya je su yi magana da wannan mutumin. Ai ko fir'auna ne wallahi sai an dawo da wannan kuɗin. Haka kuma idan ya kasance mutum yana tare da wata budurwa wacce ya yi iya bakin yi a kanta, hankalinta ya ƙi juyuwa zuwa gare shi, to insha Allah idan ya yi amfani da wannan sirrin, in Allah ya daka in an je ba za a ƙara koma da wani abu a matsayin maganin da za a mallake ta ba. To da farko mutum zai samu kan Musa guda biyu. Idan ya samu kan Musa guda biyu kamar yadda kuka gan shi haka, sai ya samu goran yaji, sai ya ɗan zira a bakin kowane kan Musa, ya zamana ya sa a bakin waccan, ya sa a bakin waccan. Bayan ya yi hakan sai ya samu tukunyar laka. Idan ya samu tukunyar laka sai ya sa wannan kan Musa, sai ya haɗa wuta a ciki, ya dinga ba da wuta har sai ya ƙone. Eh, har sai ya ƙone. To idan wannan kan Musa ya ƙone shikenan sai mutum ya ɗauko wannan kan Musa, amma ana sa a tukunyar laka ne. In ya ƙone to tokar sai mutum ya niƙe ta, ya dake ta, sai ya haɗa ta da madara Three Crown. Three Crown gaskiya madara Three Crown ce kaɗai take wannan aikin na gari. Idan mutum ya haɗa da madarar gari Three Crown sai ya haɗa su ya juya. To duk lokacin da zai yi amfani da shi in ya sai ya dinga lasa yana zuba a bakin shi yana karanta la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Ga mai buƙatuwar kuɗi sai ya faɗi kuɗin da yake buƙata, ga mai buƙatuwar jama'a sai ya faɗi irin mutanen da yake buƙata, ga mai buƙatuwar ɗaukaka ko farin jini ko mallakar wani mutum sai ya faɗi irin abin da yake so. Wallahi al'azimu wannan sirri duk wanda ya amfani da shi zai ji daɗin amfani da shi. Ko maƙiyi ke zuwa ya faɗa maka baƙaƙen maganganu, da Allah ka lashi wannan sirri ka je ku haɗa ido da shi. Ƙaryan shi ya kalli idonka, wallahi ba a yi wannan mutumin ba. Haka in ɗalibi ne na makaranta za ga ka ne mishi magana yana sunkuyar da kanshi wajen yi maka maganganu. Ko da mutum ne mai maka faɗa ko mai irin ƙahariya wanda in kun yi hulɗa da shi buƙatar shi ta biya ba zai ƙara neman ka ba, to in ka kira shi da wannan sirri insha Allah in ya zo ba zai ƙara irin waɗannan abubuwan ba. Eh, ga masu buƙatar ƙarin bayani kuna iya kiran mu a 08130010609.